Romon Dimokuraɗiyya. Masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da shirin Romon Dimokuraɗiyya da zai rinka zo muku a wannan tasha, assalamu alaikum. A cikin wannan shiri za mu rinka gabatar muku irin ɗimbin ayyukan da gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris ta aiwatar da zimmar samar da romon dimokuraɗiyya ga al'ummar jihar Kebbi. Ko shakka babu, babban dalilin da yasa 'yan ƙasa ke yin dandazo kuma su nace su yi tsaye a lokacin da za a gudanar da kowane irin zaɓe, musamman ma na gwamna ko kuma na shugaban ƙasa, ba dan komi ba sai dan yin ittifaki da yin amanna da duk wanda suka zaɓa zai inganta rayuwarsu a ɓangarori daban-daban, wato samar musu ababen more rayuwa wanda a taƙaice su suke ce ma romon dimokuraɗiyya. Da zarar kowane gwamna ya anshi ragamar jagorancin jiha ko kuma shugaban ƙasa, yana shaidawa waɗannan al'umma cewa dukkanin alƙawullan da ya a lokacin yakuwan neman zaɓe, da yardar mai duka zai tabbatar da ganin cewa ya bi su ɗaya bayan ɗaya, wato ya samar ma al'ummarsa romon dimokuraɗiyya. To a cikin wannan shiri na romon dimokuraɗiyya za mu riƙa bi lungu da saƙo, ma'aikata bayan ma'aikata, sashe bayan sashe, domin sanar da masu kallo haɗi da sauraronmu irin namijin ƙoƙarin da gwamna Dr. Nasiru Idris Ƙauran Abdullahi Gwandu ya yi wajen kyautatawa da kuma sauke nauyin da yake kansa na samar da romon dimokuraɗiyya ga al'ummarsa. Da wannan muke fatar masu kallon mu haɗi da sauraronmu za su biyo mu sannu akan hankali domin gani da kuma jin yadda wannan shiri na romon dimokuraɗiyya zai kasance. Shirin Romon Dimokuraɗiyya na wannan lokaci ya yi tattaki ne zuwa ma'aikatar da ke kula da aikin gona a jihar Kebbi domin ya ji namijin ƙoƙarin da gwamnan jihar Kebbi, Gwamna Nasir Idris, ya yi domin kyautata da kuma inganta aikin gona. Kamar da kowa ya sani dai, na duƙe wanda ake cewa shine tsohon ciniki, duk gwamnatin da ta karɓa kama daga matakin tarayya da kuma matakin jihohi na iya ƙoƙarin su domin ganin cewa al'umma sun samu sa'ida, musamman ma abin da ya shafi samar da abinci wanda yake shine ƙashin baya da wanzar da zaman lafiya da lumana a kowane lokaci. Wannan ne dalilin da ya sa shi ma gwamna Dr. Nasir Idris ƙarƙashin wannan ma'aikata ta aikin gona ya yi haɓɓasa na ganin cewa lallai jihar Kebbi ta yi wa sauran jihohin tarayyar Najeriya fintinkau wajen noma kayan abinci daban-daban. Dalilin da yasa ya ce shi kam da san bai ga dalili ba na sayar ma talakawa takin zamani. Saboda haka shi kam a duk tsawon mulkinsa zai bayar da takin zamani ne ga talakawa kyauta. Ko baya ga wannan, akwai matakai daban-daban na ƙarfafa manoma wanda ma'aikatar ƙarƙashin jagorancin Alhaji Shehu Ma'azu da ta fito da su domin ganin cewa haƙa ta gwamna Nasir Idris ta cimma ruwa ta wannan fuska. Masu sauraren mu, kada na cika ku da surutu, bari na haɗa ku da kwamishina mai kula da wannan ma'aikatar domin ku ji cewa lallai gwamna Nasir Idris ya cika alƙawulla kuma yana kan cikawa na sauran da bai yawa da cikawa ba dangane da abin da ya shafi inganta aikin gona, wanda yake shine ƙashin baya na samar da kowane irin ci gaba, saboda sai ciki ya ɗoka ne to lalle sauran buƙatu za su iya biyowa baya.
Akasarin gaskiya, a gwamna Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ya yi taka rawar gani a fannin aikin noma a jihar Kebbi, ba ma jihar Kebbi ba, a Najeriya gaba ɗaya. Don a yau idan aka ɗaga gononi a Najeriya wayanda suka taimaka ma aikin gona, bi iznillahi ta'ala idan ba mu yi na ɗaya ba, jihar Kebbi tana ta biyu.
A daidai lokacin da mai girma gwamna ya hau karagar mulki, ya tara masana, aka yi shawarwari bisa ga irin shirin da yake da na rage tsadar aikin noma. Because daidai lokacin da ya hau mulki, yana cikin yaƙin noman zaɓe, aikin noma yana ta ƙara tsada. To shi kuma ya yi alƙawalin zai rage mai tsada saboda manoma su ci gaba da aiki, ko su tanadar su samu aikin yi, kuma su samar da abinci ga ilahirin al'ummar jihar Kebbi da kuma Najeriya gaba ɗaya. To a cikin wannan shirin ne mai girma gwamna ya ƙirƙiro wani babban shiri, ƙaƙƙaran shiri mai taken Ƙauran Gwandu Agricultural Development Agenda, wato shiri na musamman na haɓaka aikin noma a ƙarƙashin gwamnatinsa, wanda ake ce ma Kadage. To a ƙarƙashin wannan shiri an zayyana abubuwa da dama waɗanda za a yi domin a rage ma aikin noma tsada. Da farko dai mun fahimci cewa taki da iri da maganin feshi babban matsala ce ga manomi, because su ne mataki na farko, da iri su ne mataki na farko. Saboda haka aka tashi aka tanadi taki mai yawa, aka tanadi maganin feshi, aka tanadi iraruwa wayanda yake ana ba da su a kyauta a jihar Kebbi yau tsawon shekara 3. Duk shekara ba a kasa sayan tirela 200 na taki wanda za a raba zuwa ga al'ummar jihar Kebbi. To haka kuma a cikin shirin mai girma gwamna na rage tsadar abinci, na rage tsadar aikin yi, ma tsadar aikin noma, mun fahimci cewa fetur yana cikin abun da ke da sa mu aikin tsada. A ƙarƙashin wannan ne mai girma gwamna ya zama gwamna na farko a Najeriya wanda ya je so famfuna masu amfani da aikin da hasken rana, aka raba ma mutanenmu kyauta. A zuwa yau an raba famfo kusan famfo 15,000. A cikin kuma rage ma aikin noman tsada, aka sau injuna waɗanda aka sa musu a kafireto mai aiki da iskan gas, aka kuma raba ma mutane kimanin guda 10,000. Haka a ƙarƙashin wannan shiri ɗin na Kadage, an so injimin kafireto wanda zai canza man fetur zuwa gas, aka raba waɗannan kafiretoci zuwa ga manoma kimanin guda 5,000. A cikin wannan shiri nashi kuma na rage tsada abinci, tsada aiki ɗin, duka waɗannan abubuwa ana ba da su kyauta ne zuwa ga al'umma da kuma ƙungiyoyin manoma. A ci gaba da aikin shi kuma na rage tsada, mun ɗauki aikin ƙwadago, wato aikin lebura mai aiki a kasuwa, a gona na da hannu. To cikin wannan shirin ne mai girma gwamna ya yi tanadi na power tiller, wato ƙananan injinoni wayanda an ka kawo su kimanin guda 5,000, aka raba su a nan jihar Kebbi. Wannan an raba su zuwa ga ƙungiyoyin manoma, kuma an raba su zuwa ga matsakaitan manoma. A gurin mai girma gwamna shine tunda aikin lebura ya yi tsada, to sai a kawo ayyuka, a kawo injina waɗanda za su sauwaƙe ma mutane yin wannan aiki. A cikin wannan shiri ɗin, duka injinonin da aka raba guda 5,000 suna nan suna aiki, kuma kyauta aka ba da su. Haka kuma an da akwai taraktoci guda 100 wayanda suke a ƙarƙashin ministry. Su wayannan taraktoci ɗin su kuma suna zuwa suna yin noma ne a gonakin mutanen da suke da manya-manyan magonaki.
Tumadalla, masu sauraron mu, yanzu kan bari mu nishaɗantar da ku da wannan waƙa. Alabashi idan muka dawo, mun ji ta bakin wasu manoma da ke jihar Kebbi dangane da wannan rabon takin zamani da gwamnatin jihar take yi, da ma fatar da suke da ita ga Gwamna Nasir Idris.
Allah.
Ga Nasiru nan.
Allah.
Kare mana shi.
Ayyukan da kake mana gwamna ba mu ran musu ba.
Allah.
Ga Nasiru nan.
Allah.
Kare mana shi.
Ayyukan da kake mana gwamna ba mu ran musu ba.
Ya Allah, ga Nasiru nan, sarki ka tsare mana shi. Ayyukan da ya kai mana mu kan ba mu ran musu ba.
Allah.
Ya Allah.
Allah.
Ya Allah.
Ayyukan da kake mana gwamna ba mu ran musu ba.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma bari mu ji ta bakin waɗannan bayan Allah.
Gaskiya muna fata wannan gwamnati mai albarka ta ba mu takin nan cikin lokaci, don gaskiya duk shekara tana yin bakin ƙoƙarinta. To muna fata a ƙara a ba mu shi kuma cikin lokaci, don yanzu ne ya kamata mu sa shi. Shi ne muke fata ga wannan gwamnati mai albarka. Gaskiya mu ma mun na da waɗannan shawarwari manoma akan haka nan, saboda so da yawa takin in ya taho, wanda ya kamata manoma na gaskiya su same shi su sa ga gonakinsu, sai abin shi gagara. To wanda yake kana da wuri kimanin kila hekta 5 ko 6, to ka samu taki kila rabin buhu, kaga ba zai yi ma yadda kake so ba. To gaskiya idan ma aka karyar da takin, aka rage mai kuɗi, to mu manoma zai taho gare mu yadda muke so, kuma mu je mu saya. Muna fata shi ma 'yan haka nan ɗin wannan gwamnatin ta yi muna, kuma duk dai gaskiya muna fata haka nan ɗin.
Muna fata gwamnati ta tausaya kuma cikin lokaci a samar da takin, don an bashe shi, ko da za a bashe shi na ya zama kare an ka ba sai, to alfanun shi ragagge ne. Ana ɗan samu kan wasu abubuwa su gudana, amma mafi yawa in ya zama kare, to za a ɗan samu naƙasu. Idan ragewa an kai, to talaka zai yi ƙoƙari ya saye shi, ƙila zai mai sayan buhu 2, ƙila zai iya kai shi sai buhu 3. To kaga saboda farashin. Amma in ka ba da shi kyauta, wani wanda aka ba shi kyauta ma sayar da shi zai, tunda kowa ba ke Kuma ƙarshen ta ba manomi na ba.
manomi na ba.
Ya aka ce kowa a je a raba a bashi, wani wanda za a ba ɗin ba manomi na ba, sayar da shi zai yi. To kaga wanda ya kamata abin shi kai gare shi, bai kai gare shi ba.
To masu kallon mu haɗi da sauraron mu, saboda lokaci, a nan ya dace mu ja ragama ta gabatar da wannan shiri na Romon Dimokuraɗiyya na wannan lokaci. Ku tarbe mu a wani jiko, za ku ji mu da wani ɓangare inda ita ma gwamnatin Dr. Nasiru Idris ta yi abin a zo a gani domin kyautatawa da kuma inganta rayuwar al'ummar jihar Kebbi. Wato a ɓangaren kiwon lafiya, ilimi, aikin gona da ma sauran sassa daban-daban, ta yadda Allah cikin wannan shiri za ku ji su da kuma irin harɓasar da ya yi. Fatar mu dai haƙa ta cimma ruwa. Kuma a madadin dukkanin waɗanda suka yi faɗi tashi domin samun nasarar haɗa wannan shiri na Romon Dimokuraɗiyya na wannan lokaci, wato 'yan uwa abokan aiki kenan, sai kuma waɗanda suka ɗauki ɗawainiya da kuma nauyin gabatar da wannan shiri na Romon Dimokuraɗiyya a jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Nasiru Idris, wato sashin da ke kula da hulɗa da harkokin siyasa na ƙungiyar ƙwadago reshen jihar Kebbi ƙarƙashin shugabancin Comrade Murtala Usman. Muhammad Yazid Umar da na yi hidima tare da gabatar da wannan shiri ke cewa na barku lafiya.